Da yawan mutane suna amfani da tafarnuwa a cikin shayi ko a abinci sabida maganin sanyi, amma ba kowa ne ya san ana awon mahaifa da ita ba. Abin nufi, mace za ta iya fahimtar cewa za ta iya samun haihuwa ko kuma ita juya ce ta hanyar amfani da tafarnuwa. Yanda ake yi shi ne, a samu salar tafarnuwa kamar sala 3, a daka ta ko a jajjaga ta, sai a samu auduga irin ta mata a sa tafarnuwan nan a ciki, sannan sai tai ƙoƙari ta matse a jikinta kamar yadda take sa audugan nan a yayin al'ada. Abu ɗaya ne zai iya faruwa a cikin uku: ta iya yiwuwa tana sawa ta ji zafi da raɗaɗi, idan ta ji haka tai maza-maza ta cire, idan ba haka ba kuwa za ta ji mata rauni, domin alama ce da take nuna tana da sanyi mai ƙarfi a jikinta, ta iya yiwuwa ma shi ne ya hana ta haihuwa. Abu na biyu, ta iya ta ji warin tafarnuwan nan ya fito mata ta maƙogwaro, amma kuma ba ta ji zafin komai ba. Idan har ta ji haka, to alamu yana nuna cewa kawai lokacin haihuwarta ne bai zo ba, amma lafiyar mahaifarta ƙalau. Abu na uku, za ta iya yiwuwa ta ji zafin kuma ta ji warin tafarnuwar, ko kuma ya zama ba ta ji ko ɗaya daga cikinsu ba. To in haka ta faru, a garzaya a ga likita. Assalamu alaikum wa rahmatullah.